Shekara 852. Tazararsu ta mutuwa da Badaruddin al-Aini shekara 3 ne. Badaruddin ya riga Ibn Hajar, ya riga shi mutuwa da shekara 3, sannan shi ya rasu. Shi ma Ibn Hajar yau rabansa da duniya shekara 900 da wani abu. To shi ma Ibn Hajar da ya zo kan wannan hadisi sai ya ce qauluhu la tuduruni bidammi awwalihi. Kalmar la tuduruni, ta'un ɗin farkon damma ake mata, ba la taduruni ba, la tuduruni. An gane ko? Sai ce wal itra'u, abinda ake nufi da al itra, al madahu bil batili, yabo amma na barna, yabo wanda ba na daidai ba. Kenan wannan ya nuna maka yabo akwai na daidai, akwai na me, na ba daidai ba, akwai ingantacce, akwai wanda bai inganta ba. Kuma yaban nawa wai ake magana? Na Annabi sallallahu alaihi wasallama. Kuma ba mu kadai yan izala muka faɗi wannan ba, har sufaye da yawa sun faɗi wannan. Mu ɗauki Alfazazi, wanda shine kalmominsa suka fi daidai wajen yabo, ba wai babu kuskure ba, amma sun ɗan fi kwatantawa in zaka haɗa da wa da Busiri. Domin Alfazazi ya ce wala taghlu fi shay'in min alqawli waqsidi zinil qawla in hawalta madaha Muhammadi fa fi kulli qawlin mustahilun wa jaiz. Alfazazi ya ce wala taghlu fi shay'in, kada kai shishigi cikin komai, ka wuce gona da iri, min alqawli, na zance, waqsidi, ka tsaya daidai kan tafarkin da shari'a ta tsayar da kai. Sai ce zinil qawla, ka rinka auna maganganunka, in hawalta madaha Muhammadi, in ka tashi yaban Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Sai ce fa fi kulli qawlin, domin cikin kowace wace magana, mustahilun wa jaizu, akwai wanda ya dace, akwai wanda bai dace ba. Akwai maganganun da bai dace a gaya wa Annabi su ba, wasu da Larabci, wasu da Hausa, duk ana faɗa. To shi yasa nace maka Alfazazi ya fi kwatantawa wajen taka tsantsan a wajen yabo. Amma idan ka tafi zuwa ga Busiri, daman shi ba malami bane, shi asali dan kwaram ne, amma ya canja ya koma yabo, bai da ilimin yabo, yana da buƙatar dole ne a yi me, a sanar da shi yabo. Kamar irin su Dr. Alhaji Mamman Shata ne. Shata asali ba mai yabo bane, mai waƙa ce na me, waƙa ce ta kwaram. Shine kwaram din, waƙa a ne yabo wancan ya bada kuɗi, a yabo wancan ya bada kuɗi, shine kwaram. To amma duk da haka Shata yayi waƙa mun tsaya ga Annabi Muhammadu. A cikin waƙoƙin Shata 100 ta yabo ɗaya ce misali, ko ba haka ba? Da haka ba abin mamaki bane dan ka samu Shata a waƙarsa ta mun tsaya ga Annabi Muhammad ya faɗi kalmomi na kuskure, saboda bai ba malami bane. To shi ma haka Busiri. Wannan shine misali na adalci. Kan ka samu Busiri yayi yabo ɗaya, sai ka irga waƙoƙinsa na kwaram sun kai 10. Da haka asalin ɗan kwaram ne. To shi yasa da ya zo yaban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama yayi maganganu na kuskure, wasu ma sun fita daga aƙidar musulunci, na shirka ne. To daga cikin abin da ya faɗa na kuskuren sai ya ce da'ama da athun nasara fi nabiyihim wa hakum bima shi'ta madahan fihi wa hatakimi. Yace da'ama da athun nasara, ka bar kawai abin da nasara suka yi da'awarsa, fi nabiyihim, cikin annabin su Isa, ma'ana sun ce Annabi Isa ne Allah ne ko dan Allah ko ɗayan ukun Allah. To shi Busiri yace wannan ne kawai ba za ka gaya wa Annabi Muhammad ba, amma wa hakum bima shi'ta, duk abin da kaga dama kuma kai, madahan fihi, in dai zaka yabi Annabi, wa hatakimi, ka kyautata. To kalmar wa hakum bima shi'ita, ka faɗi duk abin da kaga dama, wannan kuskure ce. Domin ba a shari'ar musulunci ba inda aka ce kai abin da kaga dama. A'a, kai abin da ya dace da me, da shari'a. Ko Allah da ya faɗa sai ya ce da musulmai ko ya ce da mutane i'malu ma shi'tum inni bima ta'maluna alim. Ku yi duk abin da kuka ga damar, ku sani ina kallon ku. Malamai suka ce wannan umarni ne na me, na tahdidi, na gwajin hankali. Ba ana nufin kai abin da ka ga dama ba. Kamar kai ne a Hausa ka ce kai abin da ka ga dama, za mu haɗa ai. To wannan yana nufin kai za ka samu sakamako a ƙarshe. Da haka wannan kalma da Busiri ya ce wa hukum bima ita, kai duk abin da ka ga dama, ba ƙaramar barna ba ce. Shi yasa zaka ga a yau mawaka suna sakan baki akan haƙƙin Annabi, suna faɗar kalmomi na shirka, wasu kuma su faɗi kalmomi na rashin ladabi. Kaɗan daga cikin kalmomi na rashin ladabi wanda mun sha faɗar su a yaren Hausa shine yaban Annabi ta hanyar ambaton matansa da 'ya'yansa. Wannan ya ci karo da adabi da ladabin musulunci. A adabin Hausa ana wannan. Shi Bahaushe cikin adabin Hausa in za ka yabe shi sai ka ambaci matarsa kila da babarsa ma da waye da waye da 'ya'ya da sauransu. Amma su Larabawa ba a wannan. Ba za ka taɓa jin wani daga cikin mawaƙan Larabawa ya ce wa Annabi na Aisha ko na Khadija ba, saboda su a wajen su wannan rashin ladabi ne. Amma mu a Hausa muna faɗa, ya na Khadija kaza, ya na Aisha, ya a'a. Ya kamata mu kiyaye wannan. Addini muke, ba adabin Hausa muke ba. Annabi muke yabo, ba sarakunan Hausawa da masu kuɗin Hausawa muke yabo ba fa.
Da haka fa fi kulli qawlin mustahilun wa jaizu. Sannan yana daga cikin rashin ladabi, akwai kalmomin da ba a faɗawa mai mutunci. Akwai wani mawaki da yake cewa annabi mun damƙe ka. Kalmar damƙewa a Hausa ba kalma ce ta mutunci ba. Tun yana cewa annabi mun kama ka, kai annabi mun damƙe ka. In ka ji an ce an damƙe kar a yi masa, shin da ba dan ya san za a yi masa ba ya ce kar a yi masa? Ai tun annabi yana da rai aka fara wuce gona da iri a yabansa, kuma ya tsawatar. Tunda akwai wacce ta taɓa ce masa ya ilaha illallah, cire wannan baitin kake sake faɗansa, annabi ya tsawatar mata. Waƙoƙi da yawa sahabbai sun yi wa annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce musu a'a, kar ku faɗi baiti kaza, ku cire shi. Wani lokaci kaga kalmomi ne na yabo za a gaya wa annabi, sai ya ce kar ku yi min haka. Wani ya zo ya ce anta sayyiduna wa Ibnu sayyidina, kai ne shugaban mu dan shugaban mu, sai ya ce da hadha fala yastahawi yandakum shaytan, ku daina gaya min wannan kalma, kada shaytan ya ruɗe ku. Ibada ne, ibada kuma dole ne sai an yi ilimin ta kafin a aikata ta. Wala yahillu lahu an yaf'ala fi'lan hatta ya'lama hukm Allah fihi. Kai ma wai irin kaunan nan me muka yi ma na wuce gona da iri, jahilci kai shi ne kawai. Amma da ke jahili ne kai, baka san ma ka yi jahilcin ba. Ana gaya maka cewa ka ɗauki haƙƙin Allah ka ba annabi, kana cewa kai ne kai ma, saboda tsabar jahilci. Wanda wannan shi yake bayuwa in an gangaro shi ma annabin a kwashi nasa haƙƙin kuma a bashi hunnai. Ai ba inda zaka ga a rubuta da baragada sai a cikin yabon mutanen da ba su yi ilimi ba ko son zuciya ya dabaibaye su. Wanda mun sha faɗa muna nanatawa don gyara kayanka, lallai masu yaban nan suna buƙatar su yi karatu, suna buƙatar su samu natsuwa. Da yawan masu yaban nan fa, tare da dukkan girmamawa, kan su yi yaban sai sun sha wiwi. To me kake tsammanin daman za su yi? Da yawan masu yaban nan fa, da za ka riƙe su su yi maka tsarkin arziki, ba su iya tsarki ba, ballantana alwala. To me kake tsammanin za su yi? To haɗarin abin, da yawan mutanen gari kuma daga wajensu suke kwaikwayon kalmomin da suke gaya wa annabi. Ka sani ko baka sani ba, daga bakin wani mawaki ɗan ganye. Dan mun ce ɗan ganye ba muna nufin baya son annabi ba, zai yana so, amma ɗan ganye ne. Wannan shine zahiri. Abin da ya faɗa ne yana so, ba za mu yi masa musu ba, amma kuma shan ganyensa kuma ba ƙarya ba ne. A wajen kiɗan nasa kafin a fara waƙar da yaban kuma sai an cake, me ƙarya a ciki? Ya ce shi masoyi ne, ba ka ce ba masoyi ba ne, amma aikinsa kuma ya nuna jahili ne, zahiri kuma ta nuna ya sha ganye, kuma ya yi maganganun shirita. To haɗarin abin shine a gidajen rediyo, mun sani ba mu sani ba, waƙoƙinsa ake sawa suna shiga gidajen ƴaƴan mu suna ji. Kai kanka ma da ka sani, wani lokaci in baka yi hattara ba saboda sharrin shedan, sai ka ji baitin wani mawaki kuma baitin na shirka ne kuma ya kama bakinka. To kaga wannan ba suna buƙatar a yi musu gyara ba? Ba suna buƙatar, ba dan ba tozarci ba ne wannan. In an fahimci abin da kyau, ba tozarci ba ne, gyara ne, gyara kayanka. In dai mutum zai yi sallah, wanda sallah ta fi yabo, amma bai iya ba, annabi ya ce gyara, to sai yabo kuma sannan a ce ba za a ce a gyara ba? Ko yabo ya kai sallah ne? A cikin sahabbai akwai wanda ba su yi waƙar yabo ba, amma akwai wanda ba su yi sallah ba da iko. Akwai inda Allah ko manzansa suka ce duk wanda bai waƙar yabo ba zai shiga aljanna ba? Amma hadisai nawa da ayoyi nawa suka ce wanda baya sallah zai shiga wuta? Wannan bai nuna sallah ta fi yaban ba? To sallah ma mutum bai iya ba, annabi ya ce gyara. Sai kuma yabon ka an ce maka ka gyara, sai ka ga wani abu ka canja mutane magana. Da haka ya ƴan uwa mai hattara. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kama aqratin nasara ibn maryam, kamar yadda nasara suka wuce gona da iri wajen yaban annabi Isa dan Maryam, ni kar ku yi min haka. Innama ana abdun, ku sani ni bawan Allah ne. Faqulu, ku ce da ni Abdullahi wa rasuluhu, bawan Allah kuma manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Da haka annabi bawan Allah ne, sannan kuma manzan Allah ne. Bawan Allah yana nuna ba Allah ba ne, manzan Allah yana nuna ya fi dukkanin sauran mutane wanda ba shi ba, domin manzanci daraja ce ba kowa ke da ita ba. To shi manzan Allah ko a cikin manzannin ma shi darajarsa ta daban ce. Da haka mu muna tabbatarwa da annabi shi dan adam ne, amma ba kamar kowa ba. Wannan shine magana. Qul inna ma ana basharun mislukum yuha ilayya, ni mutum ne kamar ta fuskar halitta, ta fuskar matsayi ni bawa ne kuma bayi ne. In kullu man fis samawati wal ardi illa ati rahmani abdan, kowa bawan Allah ne, amma fa yuha ilayya, ni ane mun wahayi. Shin ko da bawa ake wahayi? Duk wanda ya ce Ahlus sunna sun ce annabi mutum ne kamar kowa, ƙarya yake yi, sharri yayi mana. A'a, mun ce annabi mutum ne amma mafi daraja cikin mutane, kai ko cikin mala'iku babu kamar sa in dai daraja ce a wajen Allah.
Kuma ba mu muka fara faɗa wannan ba, da yake da yawan sufayen yau, kamar yadda muka sha gaya muku, ba karatu suke ba. Waƙoƙin da ake sa su hada kinan su yi ta rerawa, ma'anar baitin waƙa ma ban sani ba. Shi yasa yanzu sai aka fito musu da shirka daga cikin baitutukan waƙoƙin malaman su. In ba haka ba, shi wannan Busirin da suke ta da jijiyar wuya sai sun kare shi, shine fa da kansa ya ce hula adamiyyin kulquhu malakiyatun. Alfazazi ne ashe. Alfazazi ya ce hula adamiyyin, manzon Allah kamanninsa na 'yan adam ne, hancinsa ƙofa biyu kamar na dukkan 'yan adam, idansa biyu kamar na dukkan 'yan adam, kunnensa biyu. Ba a ce shi saboda annabi a yi masa kunne uku ba, a'a, hula adami, shigar ta 'yan adam ce, amma khuluquhu, ɗabi'un, malakiyatun, irin na mala'iku, ma'ana yadda mala'iku ba sa sako, shi ma baya sako. Akwai mai ja da wannan? Amma baiti ne a cikin Alfaza, a cikin Ishiriniya, cewa hula adami, shigar ta 'yan adam ce, ya nuna Alfazazi ya ce annabi mutum ne kamar kowa? Ai gaba ya ce khuluquhu malakiyatun, ya nuna fifiko. To shi ko Busiri ta yi fa mablagul ilmi fihi annahu bashar, kololuwar abin da zaka ce game da annabi, shi fa mutum ne. Sai ce wa annahu khairu khalqillahi kullihim, amma fa shi fiyayyen halittun Allah ne dukkan su. Wannan shine abin da ayin izala suke faɗa, wannan shine abin da ahlus sunna suke faɗa. Amma sai a mana shari, ai sun ci annabi mutum ne kamar kowa. Ina muka faɗi wannan? Kafirai ne suke cewa annabi mutum ne kamar kowa, ba shi da bambanci da sauran mutane ta kowace fuska. Ba ma manzon Allah kaɗai ba, duk annabawa haka suka gaya musu. Ma antum illa basharun misluna, ku ba kowa ba ne face mutane ne kamar ku. Mutanen annabi Nuhu suka ce da shi ma anta illa basharun misluna wa ma naraka taba'aka illa allazina hum araziluna badiyar ra'ayi wa ma nara lakum alaina min fadlin bal nadhunnukum kadhibin. Nuhu, kai mutum ne kamar mu, ba abin da ka fi mu da shi, bal ma mabiyanka koma bayan cikin mutane ne, ƴan ƙauye ne suke binka, ba ma ganin akwai fifiko tsakanin mu da kai, duk ɗaya ne, duk san makal. To wannan ƙarya ne, wannan ba ɗabi'ar annabawa ba ce. Annabawa mutane ne, ba alloli ba ne, amma fa ba kamar kowane mutum ba. To amma inda matsalar take, wasu sufayen da molanka sai su ce ai annabi ba mutum ba ne. To cewa ba mutum ba ne, in ka san fa me kake faɗa, kafirci ne wannan kalmar, domin ƙaryata duk ayoyin da suka ce kul inna ma ana basharun mislukum ce, ƙaryata Allah ne. Ka ce musu kai mutum ne kamar su ta fuskar halitta, ta fuskar mutuntaka. Annabi yana jin yunwa, duk mutum yana jin yunwa. Annabi yana rashin lafiya, duk mutum yana rashin lafiya. Annabi yana bacci, tare da bambancin baccinsa da namu, amma dai yana bacci. Allah yana bacci ne? In ka ce annabi baya bacci, ka mai da shi wa Allah? Shine Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wala nawm. Allah shine gengedi ba kama shi, ballantana ya bacci. To duk wanda kace baya bacci, ko ka mai da shi Allah, domin ka ɗau sifar Allah ka bashi. Annabawa suna haihuwa, Allah yana haihuwa ne? Annabawa suna da mata, Allah yana da mata ne? Annabawa suna cin abinci, Allah yana cin abinci ne? Wannan shine ma'anar ku mutane ne, ma'ana abubuwan da mutane suke yi kuna yi, domin a bambance tsakaninku da Allah, amma fa ku kuna da daraja sama ta sauran mutane. Wannan shine aqidar ahlus sunna. Da haka faqulu, ku ce Abdullahi, bawan Allah, wa rasuluhu, kuma manzon Allah. Sheikh Fauzan ya ce wa ma'anar Mustafa, abin da ake nufi da Mustafa da Sheikh da Imam Tahawi ya ce wa anna Muhammadan abduhul Mustafa, ya ce to wannan kalmar Mustafa din ai al-Mukhtaru, abin zabi, min al-istifa'i, kalmar Mustafa din daga al-istifa'u ne. Al-istifa'u huwa al-ikhtiyaru, shine zabi. Qala ta'ala, Ubangiji madaukakin sarki ya ce wadhkur ibadana Ibrahima, tuna ambato na bayin mu annabi Ibrahim, wa Ishaqa, da annabi Ishaqa, wa Yaquba, da annabi Yaquba. Sai Allah ya ce ulil aidi, ma'abuta ƙarfin jiki, wal absaru, da ƙarfin ƙwaƙwalwa. Ƙarfi guda biyu. Sheikhul Islam Ibn al-Qayyim a cikin At-Tafsirul Qayyim Ibn al-Qayyim ya ce duk ɗan adam sai yana da ƙarfi biyu yake tasiri. Ƙarfi na farko na jiki, alquwwal yadawiyya, an gane ko? Ƙarfi na biyu ƙarfin ƙwaƙwalwa, shi kuma ƙarfin ƙwaƙwalwa shine ilimi, alquwwal ilmiyya. To annabawa Allah yana gaya mana kwalitin su, ma'abuta ƙarfin jiki ne, ma'ana ba ragwage ba ne, ba laɓo-laɓo ba ne. Shine Allah ya ce wa zadahu bastatan fil ilmi wal jismi. Allah ya ƙari ɗaluta ma da bastatan, yalwa, fil ilmi, cikin ilmi, wal jismi, da kuma lafiyar jiki. To duk annabawa lafiyayyu ne ta fuskar jikin da shi kuma shi zai nuna yadda za a yi aikin. Ƙarfin jikinka kaɗai baya isa ka bauta wa Allah, sai ka haɗa da ƙarfin mai ƙwaƙwalwa, shine ilimi. Kuma ƙarfin ƙwaƙwalwa, ilimi kaɗai ba zai baka damar ka bauta wa Allah ba in babu lafiyar jiki. To da haka dole ɗan adam yana buƙatar ƙarfi biyu. Shine Allah yake Amma yau kai da kake rayuwa a garinku, sun fi ka suna a garin, an fi sanin su sama da kai. Tare da kai ka zo a zamanin tauraron ɗan adam, a zamanin Facebook, a zamanin social media, a zamanin jarida, duk su ba su yi wannan zamanin ba. Zamanin abubuwan da suke tallata mutum a san shi, su ba su riski wannan zamanin ba. Amma tare da haka Allah ya tallata su, an san su sama da kai. Me sirrin? Shine aiki na ƙwarai. Shi aiki na ƙwarai yana jawo suna, ko da social media ko ba social media. In dai ka yi aikin ƙwarai, sai Allah ya tallata ka. To shine Allah ya ce mu muka yi musu wannan kyautar. Inna akhlasnahum, mu muka keɓance su, bi khalisatin, da keɓantacciyar daraja. Zikirar ɗari shine ambato na duniya kuma har a lahira. Sai Allah ya ce wa innahum, kuma ku sani su, indana, a wajen mu in an zo lahira, laminal mustafain al akhyar, suna cikin zaɓaɓɓu ababan zaɓi ko zaɓaɓɓu mafifitan bayi. To kaga a nan sai aka haɗa kalmar istifa da kalmar ikhtiyar, tare da ma'anarsu ɗaya ce, amma dan a ƙarfafi ɗayar da ɗayar, min babi taukidil ma'ana. An gane ko? Min babi taukid al ma'anawi kenan. To shine malai ya ce al mustafaina, abin da ake nufi da mustafaina jam'u Mustafa, jam'i ne na Mustafa, wa huwa al mukhtaru, shine dai mukhtaru, abin zaɓi. Da haka ko ka ce Muhammadul Mustafa ko Muhammadul Mukhtar, duk laƙabi ne na Muhammad. Kuma ba wai manzo Allah kaɗai ake gaya wannan suna ba, duk annabawa mustafaina ne kuma duk mukhtarina ne. Ma'ana Annabi Ibrahim ma in ka ce da shi Mustafa kayi daidai, in ka ce da shi Mukhtaru ma kayi daidai, Nuhu in ka ce da shi Mustafa kayi daidai, in ka ce da shi Mukhtar kayi daidai. Kara ɗauka wannan laƙabin kaɗai na Annabi Muhammad ne, na duk annabawa ne. Inna Allah astafa Adama wa Nuhan wa ala Ibrahima wa ala Imrana ala alamin. Da haka Annabi Adamu ma Mustafa ne. Me kalmar Mustafa take nufi? Zaɓaɓɓe, wanda Allah ya zaɓa. To da haka Allah ya zaɓe su. To da haka ya ce asluhu, asalin kalmar Mustafa, Mustafa ne, Mustafa. Ma'ana a madadin ta'un ta'un ce, Mustafa, kamar yadda Bahaushe yake faɗa yanzu. Kaga mu ba Mustafa din muke cewa, mai muke cewa? Mustafa. To ko a larabcin ma asalin ta Mustafa ne. Bitta'i badala ta'i. Yace thumma ubdilati ta'u da'an. To amma daga baya sai aka canja ta'un din aka mai da ita da'un. A madadin Mustafa sai koma Mustafa. Su a larabci yanzu ba sa cewa Mustafa, sai dai sai Mustafa bi ta badala ta. Fasarat Mustafa. Me yasa suka yi haka? Liyasula nutqu biha, domin da ta'un da da'un a wajen pronunciation, furtawa, mafitar su ɗaya ce. To kuma da'un din ta fi sauƙin faɗa sama da me? Ta'un din, musamman in an samu ne sadun ta zo. Idan sadun ta zo gabanta aka samu ta'un, to wannan ta'un din ta ne wa Larabawa nauyin faɗa. To a madadin ta sai suke canja ta'un din da ta zo bayan sadun, sai su mai da ita da'un. A madadin musta, musta sai ta zama musta, ta fi musu sauƙi. Fal Mustafa, shi dai Mustafa, huwa al-mukhtaru, shine zababbe, abin zabi. Da haka da al-Mustafa da al-Mukhtaru din ma'anar su ɗaya ne. Li'anna Allah subhanahu, domin Allah mai girma da buwaya, ikhtara Muhammadan alaihi salatu wassalam, ya zaba Annabi Muhammadu, amincin Allah su ƙara tabbata gare shi, lin risalati, dan manzanci, min baini qaumihi, a tsakankanin mutanansa. Wallahu a'lamu haythu yaj'alu risalata, Allah kuma shi yafi kowa sanin inda yake sanya manzancin sa. Fala yaktaru, Ubangiji baya zaɓa, illa man ya'lamu annahu yastahiqu al-ikhtiyara, sai ga wanda ya san ya cancanci zaɓin, wa annahu yaqumu bil muhimma, kuma in an sashi abin da aka sashi zai iya yi. In Allah ya san in ya saka abu ba za ka iya yi ba, asali ma baya saka. Da haka duk annabin da kaga Allah ya aiko shi a zamani, a wannan zamanin ba wanda Allah ya ga zai iya yin aikin sai shi. Duk annabin da kaga an aiko shi a garin su, to an san duk garin ba wanda zai iya wannan aikin sai shi. To sai Allah ya zaɓo shi turo. Li'anna hadhihi almuhimma, domin wannan aiki na manzanci, sa'abatun, yana da wahala, wa azimatun, kuma yana da girma. Fala yaktaru Allah, Allah baya zaɓa, illa man huwa lahu ahlun, sai wanda ya san ya dace. Qala subhana, Allah mai girma da buwa ya ce Allahu a'lamu haythu yaj'alu risalata, Allah shi yafi kowa sanin inda yake sanya manzancinsa. Suratul An'am aya ta 124. Wal mujtaba, ita ma kalmar mujtaba bi ma'anar Mustafa, duk ma'anar ɗaya ce. Da aka ko ka ce Mustafa, ko ka ce mujtaba, ko ka ce al-mukhtar, duk abu ɗaya ka faɗa. Shi yasa zaka ga Bahaushe yakan bambanta, ya ce Mustafa suna ne daban ko laƙabi ne daban, mujtaba ma daban, mukhtar ma daban.
To amma fa duk ma'anar me ɗaya ce, kamar Allahu akbar ne da Allahu ajallu da Allahu a'zamu. Ajallu, a'zamu, akbaru, duk ma'anar ɗaya ce, lafazin ne ya bambanta. To amma duk da haka shari'a da yake ba gaban kai ba ne, a wajen kiran sallah ko kabbara harama ba za ka ce Allahu ajal. Da za ka ce Allahu ajal, a ma'anar daidai ne da wanda ya ce me Allahu akbar, amma a sallah Allahu akbar ba ita aka ce ba. Dan a nuna maka addinin musulunci bi ne, ba kirkira ba ne. Wani ba zai zo ya ce to me laifi na dan na ce Allahu ajal? A je a duba kamus, duk ba ma'anar ɗaya bace. Kai ka jiyo, kai ta ragewa. Allah akbar ɗin ya zaba kuma shi za a gaya masa. Wannabiyu, shi annabi, man auha ilaihi Allah bi shar'i, shine wanda Allah ya yi masa wahayi na shari'a. To a nan shine da yawan sufaye ba sa ganewa. Wahayi ya kasu kaso uku zuwa huɗu. Wahayi ya kasu kaso uku zuwa huɗu. Akwai wahayi na ilhama. Allah bai turo maka kowa ba, amma kawai zai kimsa maka abu a zuciyarka kuma ya tilasta ma sai kayi. Wannan shi ake kira wahayi na ilhama. Kowa ane masa, da annabi da wanda ba annabi ba. Kuma shi wannan wahayin ba hanya ce ta ɗaukar shari'a ba in ga wanda ba annabi ba ne. An gane ko? Yanzu kana zaune kawai sai ka ji so kake kawai ka tashi daga wannan wajen ka tafi wani waje. Waye kimsa ma abin akai? Allah. Waye sa ka kafe kawai ka ji ka tashi? Allah ne. Wani lokaci sai ka ji kawai kamar an ce zo waje kaza, kana zuwa sai ka ga wani abu ne yake faruwa. Allah ne ya kimsa ma zo ka gani wani abu yana faruwa. To irin wannan wahayi Allah yakan yi wa mutane, yakan yi wa wanda ba mutane ba ma. Irinsa ne aka yi wa mahaifiyar Annabi Musa na dabarun yadda za ta tseratar da ɗanta. Wa auhayna ila ummi Musa an ardi'ihi fa idza khifti alayhi fa alqihi fil yammi wa la takhafi wa la tahzani inna radduhu ilayki wa ja'iluhu min al mursalin. Allah ya ce wa auhayna ila ummi Musa, mun yi wa mahaifiyar Annabi Musa wahayi. Me wahayin ya kunsa shine an ardi'ihi, ki fara shayar da ɗanki farkon haihuwarsa da kika yi. Amma fa idza khifti alayhi, daga kin fara jin tsoron za a zo a kama ki a ƙwace miki shi, to fa alqihi fil yammi, je ki jefa shi a teku. Anan Allah bai faɗi yadda za ta jefa shi a teku ba a cikin Suratul Qasas, amma idan ka koma Suratul Taha an faɗi yadda za a yi. Iz auhayna ila ummika ma yuha an iqzi fihi fit tabuti, sannan faqzi fihi bil yammi falyulqihi al yammu bisahili ya'khudhu aduwwun li wa aduwwun la. To kaga wannan wahayi ne. Wannan wahayin ya mai da mahaifiyar Annabi Musa annabiya? Ba annabiya bace. Ba wanda ya taɓa cewa mahaifiyar Annabi Musa annabiya ce. Tare da Allah ya ce ya mata wahayi, ashe ai maka wahayi ba shi yake mai da kai annabi ba, sai an bincika wani irin wahayi. Wahayi na ilhama baya mai da mutum annabi. To sannan akwai wahayin da za a turo mala'ikan kiri da muzu. Shi irin wancan wahayin na ilhama ba mutum kaɗai ake yi wa ba, kamar yadda na faɗa, har dabba. Allah ya ce ya yi wa kudan zuma, wa auha rabbuka ila an-nahli an ittakhidhi min al-jibali buyutan wa min ash-shajari wa mimma ya'rishun thumma kuli min kulli thamarat fasluki subula rabbiki dhulula yakhruju min butuniha sharabun mukhtalifun alwanuhu fihi shifaa'un lin-nas. Allah ya ce mun yi wa kudan zuma wahayi an ittakhidhi min al-jibali buyutan. Abinda wahayin ya kunsa, muka kimsa mata cewa ki rinka neman kusurwa ta duwatsu, wa min ash-shajari, da bishiyoyi, wa mimma yarishuna, da lungunan gidajen mutane, ki rinka yin gida a nan. Shi yasa zaka ga kudan zuma gidansa baya wuce waɗannan wajajen, ko dai ka gan shi a jikin bishiya, ko ka ga a jikin dutse, ko a wata kusurwa ta gida. Waye kimsa wa kudan zuma wannan dabarar? Allah. Ta wace hanya? Ta hanyar wahayin ilhama. Kawai za ta ci. To shine Allah madaukakin sarki ya ce ya kharuju min butuniha sharabun mukhtalifun alwanuhu. Shi yasa daga cikin ta wani abin sha yake fitowa mai mabambantan launi, shine ruwan zuma. Wani ka gan shi fari a ce farar saƙa, wani ka gan shi ja a ce jar saƙa, wani ka waraka. Wata cutar ta ciki ce, in ka sha zuma sai ya kashe. Wata cutar ta waje ce, in ka shafa sai ta kashe. Wata cutar gyambo ne, sai ta kashe. Fihi shifa'un linnas. To wannan wahayin da Allah ya yi wa kudan zuma, akwai wanda ya taɓa cewa kudan zuma annabi ce? Ashe kenan ba wahayi ne kaɗai yake bai da mutum mai annabi ba. To haka nan sai Allah subhanahu wataala yayi wahayi ba na ilhama ba, na aiko mala'ika ya zo ya yi magana da kai. Shi ma wannan wahayi baya mai da mutum ne annabi. Akwai waɗanda Allah ya turo mala'iku suka yi musu magana ko ba su zama annabawa ba. Misali na Maryam, mahaifiyar Annabi Isa, mala'ika Jibril ya zo yi magana da ita.
واذكر في الكتاب مريم إذ انتبذت من أهلها مكانا شرقيا فاتخذت من دونهم حجابا فأرسلنا إليها روحنا فتمثل لها بشرا سويا قالت إني أعوذ بالرحمن منك إن كنت تقيا قال إنما أنا رسول ربك لأهب لك غلاما زكيا قالت أنى يكون لي غلام ولم يمسسني بشر ولم أك بغيا قال كذلك قال ربك هو علي هين ولنجعله آية للناس ورحمة منا وكان أمرا مقضيا. Nana Maryam, mala'ika Jibril ya zo yi mata magana, amma duk da haka Maryam ba a ce da ita annabiya. Wahayi aka zo aka yi mata. Saboda me? Saboda duk wahayin da aka yi waɗannan ba wahayin shari'a ba ne. To a nan ne rigimar take tsakaninmu da masu salatul fati. Ka ɗauki haske kuma wahayin na shari'a, domin wahayin yi ko bari da sunan addini ya zama me? Kuma ka isarwa da mutane ya zama me? Ka zama annabi. Daka duk wanda ya yarda salatul fati wahayinsa aka yi, kuma da umarnin a yi, kuma in an yi za a samu lada, kuma a gaya wa mutane su yi, to ko baya yi kafiri ne. Yadda da wannan kadai a musulunci kafirci ne, domin yadda ne da samuwar wani annabi bayan wa manzon Allah, wanda kuma wannan kafirci ne kaulan wahidan da ijma'in malamai duka. Ya ka rigimar mu ba rigimar ka karanta Salatul Fatih ko ka karanta ba ne. Ka yadda da hanyar da ta zo da wannan sharaɗin, wallahi ba musulmi ba ne kai. Domin ka yarda da cewa akwai annabta a bayan manzo Allah. Ka karyata ayat suratul ahzabi wanda za mu zo bayani akan ta nan gaba. Ma kana Muhammadun aba ahadi min rijalikum walakin rasulullah wa khataman nabiyyin. Muhammad ba baban ɗaya daga cikin mazajen ku ba ne, manzon Allah ne kuma cikamakin annabawa, ya kulle ƙofar annabta. To in dai an ce ya kulle ƙofar annabta, kuma ka yadda wani ya zo da wani wahayi na shari'a, to ai an buɗe ta kenan. To kaga ka ƙaryata ayar, to ƙaryata wannan ayar kafirci ne, wanda kuma shine aqidar da take ƙarƙashin salatul fati. Dan haka wanda ya yarda da cewa salatul fati ya zo ta wannan hanyar, wahayinsa aka yi wa Muhammad al-Bakri a takardar haske, kuma aka ce yayi, kuma ya kira mutane su yi, kuma an yi za a samu lada, wannan shine shari'a. To ko ka faɗa da bakinka ko baka faɗa da bakinka ba, abin da kake cewa a aikace shine Muhammad al-Bakri annabi ne bayan manzon Allah. Da haka da aqidar ka da aqidar Ahmadiyya duk ɗaya. To wannan shine abin da ahlus sunna suke magana akan salatul fati. Amma wani wanda bai gane ba sai ya ɗauka, to ai kalmomin menene a cikin kalmomin? Su ma wanda sun gane, wasu su kuma ba su gane ba, sai su zo su fata lokaci akan kalmomin. Wani har ya ce maka ai in kalmomi ne ma na cikin salatul fati, ai sun fi na cikin salati Ibrahima kaiwa matuƙa wajen yabo. Ka ji sakarci. Ita kalma in annabi ya faɗe ta, ba wanda ya isa ya faɗi wacce za ta kamo ta. Duk kamusin duniya ya ce maka ai kalma kaza ta fi, maganar banza ce. Tunda annabi ya zaɓi wannan ya faɗe ta, to wannan ɗin ita tafi, ita Allah yake so. Misali shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya koyar da hadisi na addu'ar kwanciya bacci, hadisin Abdullahi dan Amru ko Uqbah bin Amir ne, ɗaya daga cikin su manta. Annabi yake koya masa zikirin kwanciya bacci, ya ce idan ka zo kwanciya bacci ka ce: Allahumma inni aslamtu wajhi ilayka wa fawwadtu amri ilayka wa alja'tu dhahri ilayka raghabatan wa rahbatan ilayka la malja wa la manja minka illa ilayka amantu bi kitabika alladhi anzalta wa bi nabiyyika alladhi arsalta. Manzo Allah ya koya masa wannan. Da ya zo Nana ta, sai annabi ya ce maimaita inji. Sai ya faɗo tiryan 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 tiryan. Da ya zo kan wa bi nabika, sai ya ce wa bi rasulika allazi arsalta. Ya canja wa annabi nabi ya sa rasul, wanda a ka'ida rasul ya girmi nabi. Rasul manzo ya fi nabi daraja. To amma annabi nabi din ya ce, shi kuma sai ya ce rasul din. Kaga in hauka dan bid'a ne sai ya ce ai ta sama ta fi kyau. Amma sai manzo Allah ya ce ahir, dawo, ba rasuluka nace ba, nabiyika nace. Domin shi addinin musulunci bi ne ba kirkira ba ne. Idan kowa zai yi gaban kansa, to ba za a haɗa a waje ɗaya ba, ya zama kowa ma annabin kansa ne kenan. Amma shi annabin da Allah ya aiko shi yake so a bi. Duk abin kuma da yake a yi dole shi za a yi, ba za a rage ba, ba za a daɗa ba. To da haka wannan shine rigimar mu da salatul fati: kar ka daɗa, kar ka rage. Ko dai wanda bai ma san ina rigimar ta kama ba, ko kuma wanda ya sani amma yake waye cewa wannan kalmar in an fito an yi magana ta karara, duk mai hankali zai fahimta. Ya za a yi annabi ya ce ba annabi bayana? Ya za a yi Qur'ani ya ce an cika addini? Ya za a yi Allah ya ce daga annabi ba wani annabi, wani kuma ya zo ya da'awar an masa wahayi har na wani salati, har ma ga darajar salatin, ga falalarsa, in ma ka karanta sau ɗaya ya fi wanda ya sauke Qur'ani sau 6,000, kuma ka ce baka ce masa annabi ba? To me annabtar? To shine a nan za a fayyace mana waye annabi. Wan nabiyyu, shi annabi, man auha ilaihi Allah, shine wanda Allah ya masa wahayi, amma bi shar'in, wahayin na shari'a. Shari'a shine abin da za a bauta wa Allah da shi, nayi na yi ko na bari na bari.
To amma walam yu'mar bi tablighihi, shi annabi ba a ce ya gaya wa kowa ba, iya shi kansa aka ce ya yi. To mai salatul fati ko bai gaya wa kowa ba, in ya ce an masa wahayi a takarda haske, ko iya kansa. War rasulu, shi kuma manzo, man auha ilaihi ko uhiya ilaihi, shine wanda aka yi wa wahayi bi shar'in, da wata shari'a, wa umira bi tablighihi, kuma aka ce isar wa mutane. Kun gane bambancin? Sai ya ce wa hadha ashharu ma qila fil farqi bayna an-nabi wa rasuli. Wannan ta'arifin shine mafi shahara wanda malamai suka faɗa dangane da bambanci tsakanin manzo da annabi. An gane ko? To amma akwai malaman da suke ganin wannan ta'arifin ba haka ba ne. Shi kansa annabi da aka yi masa wahayi an ce ya isar, shi ma manzo da aka yi masa wahayi an ce ya isar. Da haka bambancin ba a isarwa ba ne. Bambancin za mu ji a nan gaba. To shine sai ya ce war rasulu wa ma'ana umira bi tablighihi, ma'anar cewa an umarci shi manzo da ya isar, shi ku annabi ba a umarce shi ba. Amrun bi ilzamin nasi, shine ai umira bi ilzamin nasi, an umarce shi da ya lizumta wa mutane, wa ay yuqatilahum, kuma ya yaƙe su, alama ja'a bi, ba a ce isar da sako ba, kawai ta akai kai kai kaza iya kai kanka. Shi kuma manzo an ce yayi kuma ya gaya wa mutane su ma su yi. Yace a'a, aya ɗaya ta cikin suratul Hajj ta karyata wannan ta'arifin. Ubangiji ya ce wa ma arsalna min qablika min nabiyyin min rasulin wala nabiyyin illa idza tamanna alqa shaytanu fi umniyati fayansa. Shi ne shi manzo an ba shi littafi nasa na kashin kansa, shi kuma annabi ba a ba shi littafi ba. Shi annabi kamar mujaddadi ne na shari'ar manzon da ya gabace shi. Misali yadda za ku fi ganewa, kun ga Attaura littafin wa? Annabi Musa. Amma ba Musa ne kaɗai ya aiki da Attaura ba, shi shine asalin mai littafin. Amma bayan ya tafi sai Allah ya turo annabawa suna jaddadawa. Idan an ɗan manta sai wani annabi ya zo ya sake tunatar da mutane da dai Attaurar, zai yi wa'azi da Attaurar, zai yi bayani. Shine Allah ya ce inna anzalna tawrata fiha hudan wa nur yahkumu biha annabiyuna. Mu muka aiko, muka saukar da Attaura, a cikinta akwai shari'a da haske, annabawa da yawa sun yi hukunci da ita, ashe ba Musa ba kaɗai. To amma Musa shine asalin manzon Attaura, sauran bayansa kuma annabawan Attaura masu jaddada imani da kira zuwa ga Attaura. Shine Sheikh Fauzan ya ce wa kadhalika annabiyyu, haka ma annabi, yuha ilayhi, an masa wahayi, wa yad'u ila Allah, kuma yana da'awa a zo abu Allah, walakin sai dai yattabi'u man qablahu min al-anbiya'i, yana bin wanda ya gabace shi ne na annabawa, wa yamshi ala tariqi man qablahu, kuma yana tafiya ne akan gwadaban wanda ya gabace shi, wala yanfaridu bi shari'atin khassa, baya keɓantuwa da shari'a tasa ta kansa, misli anbiya'i bani Isra'il, misalin annabawan banu Isra'ilawa, ja'u bit tawrati, duka sun zo da Attaura, wa da'au ila tawrati, kuma sun yi da'awa zuwa ga azo abu Attaura, allati anzalaha Allahu ala Musa, wanda ita kuma asali Allah Annabi Musa ya saukarwa. To sannan ya ce wal murtada, ita kalmar murtada da Imam Tahawi ya ce wa anna Muhammadan abduhul Mustafa wa nabiyuhul mujtaba wa rasuluhul murtada. Nan duk waɗannan kalmomin aka bi su ɗaya bayan ɗaya sai da aka yi mana bayanin su. Mun ji wane ne abduhu ko? Mun ji wane ne Mustafa, me ma'anar Mustafa take nufi? Mun ji waye annabiyu, me ma'anar annabi take nufi? Mun ji almujtaba, me mujtaba take nufi? Mun ji ar-rasulu, me rasulu take nufi? To yanzu kuma za mu ji al-murtaba, me murtaba take nufi? Murtaba shine wanda Bahaushe yake cewa murtala. Murtala. Kun san Hausawa musamman na yankin Sokoto da Gobir, dadun suna mai da ita me lamun. Su ne wanda zaka ji a karatu a madadin su ce ghairil maghdubi sai su ce ghairil maghlubi, a madadin wala dallin sai su ce wala lalin, saboda suna mai da dadun ta koma ne lamun. To shine murtada sai su ce murtala. An fahimta? Kalmar murtaba me take nufi? Shine Sheikh Fauzan ya ce wal murtaba, ita murtaba bi ma'anar mujtaba wal mustafa, ma'anar su daidai ce da mujtaba, ma'anar su daidai ce dai da mustafa. An gane ko? Fal murtaba, shi murtaba bi ma'ana anna Allah hartabahu, abin da ake nufi Allah ya yarda da shi, wa nabiyuhul murtada, kuma annabin sa yardaccen sa, shine ake cewa radiyallahu anhu wa radu an, Allah ya yarda da shi, shi ma ya yarda da Allah. Laqad radiyallahu anil mu'minina idh yubayi'unaka tahta shajarati والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه. Ina fata an gane. Wannan shine murtaba. To ana nuna bin lokaci yayi, kuma da mun zo kan matashiya. Za mu dakata a nan. Abinda muka faɗa ya zama daidai, Allah ya haɗa mu alada. Wanda muka kuskure Allah ya fi mana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.